Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na shida. Mubina ko ta haukace masa, sai dukansa take ta ƙi ta kalle saboda ƙwallon da ta cika mata idanunta. Ga tashi hankalin jin baƙaƙen maganganu da Kamal ya yaɓa mata sun mata mugun zafi. Hankalinta ya tashi sosai, ita ce bata cika mace ba ma kenan. Jikinta yana rawa ta fara magana cikin muryarta mai fitar da daɗin sauti ta ce, "Ok, sake ni, na ji zan sha maka, ko da haka na nufin gubar da zan tsotsa a jikinka cikin nononka za ta kashe ni. To ta kashe ni, da dai na bari kai ka sha min nawa, amma ka sani Allah baya barci. Yana ji kuma yana ganin abin da kake mini. Don haka da shi na barka, sai dai ka riƙe yaranka cewar zan baka mamaki. Zan nuna maka cewar ni ba ƙwaila bace ba. Kuma ni na wuce da tunaninka, zan hargitsa ma rayuwa. Zan hana ka jin daɗi, zan ma abin da ba za ka yi zato ba. Zan saka ka a cikin tashin hankali, zan sa ka ji kunyar duniya wanda za ta sa ka guji kowa da ya kasance naka, ko kuma ka yi yunƙurin barin ƙasarka har abada. Wallahi idan ban aiwatar da ƙudurina ba, ni ban fito daga cikin uwata Nusaiba ba, kuma uba da kuma ubana Abdurrahman ba." Ta kai ƙarshen magana tana ɗora hannunta ka faɗa Kamal ta fara ƙoƙarin cire masa rigarsa. Da sauri ya riƙe hannunta ya damƙe shi sosai cikin nasa yana murzawa a natse. Ya ƙura mata idanunsa masu wani sirri a ciki, yana matuƙar mamakin tantirancin yarinyar da kuma taurin kai, sai dai alƙawarin lanƙwasa ta matuƙar bata fita daga cikin rayuwarsa ba. To tabbas zai saisaita ta tunda iyayenta sun kasa bata tarbiyya. Ya ƙura mata idanu yana sakin shi umin murmushi, still yana murza tafin hannunta yana ƙara kai fuskar shi duk da tata. Ya ce, "'Yan mata, ba sai kin cire rigar ba, maɓallar rigar kawai zaki balle ki aikin ki. Ina jiran wannan fansa da zaki ɗauka. Na miki alƙawari matuƙar burin ki ki cutar da ni, to da izinin Allah babu abin da zai faru da ni. Idan ko ya faru, dama can ki sa a ranki ƙaddararre ne wajen ubangiji na. Dama can ya rubuto, amma ba ke ba. Ke kika sani, ke ki sani, ko kuma in ce kin yi kaɗan. Sai dai mu shige shi tare. Kuncin da kika kirawo tabbas sai dai mu shige shi tare. Ya yi aikin ki ko ki sha mamaki. Zan ƙirga 10, maza ki aiwatar da abin da na saki." Ya da magana yana sakin hannunta. Ya cire ta daga jikinsa gabaki ɗaya, hankaɗa ta can gefe ta bugu da bango. Ya juya ya nufi saman kujera. Ƙara na saki saboda zafin da na ji a bayana. Na ciza bakina na kalle shi, ya zuba min hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya fara takunsa mai cike da izza da kuma kamun kai. Duk da ina halin baƙin ciki, sai da na ji dariya ta zo saboda yadda yake min wani miƙewa shi ala dole ba gurgu ba ne ba. Ba wai ɗingisawarsa ta bani dariya ba. A'a, sai dai izzarsa ta banza. Miƙewa ne ina jan zip ɗin rigata, ina kisima irin cizon da zan masa a nipples ɗinsa na gudu. Can ƙasa maƙoshi na ce, "Ɗan iska, kwarto, gurgu, zaka tsaya zaka ga tsiya ne, ka jira lokaci, ban karaya ba, wallahi sai na saka kuka da idanunka." Baki na ya tsaya ta ganin ya wata iriyar juyi ya nufo wajena yana faɗin, "Ok, bari ki ga wasan ƙarshe tsakaninmu yanzu, zaki yi kuka ko da hawayenki. Dama na haka ne na ga kokin horo." Ya faɗa yana nufar wurina. Iya tsoro na tsorata. Ganin yanayinsa na gigice na rasa mafita. Kawai sai na kansa da gudu na faɗa ƙirjinsa na maƙalƙale shi na nutsa kaina ƙirjinsa. Wani irin fitar nan ƙamshinsa mai sanyin daɗi da ke hanci na. Na saki kukan munafurci don san ba kuka ba ne ba nake. Neman tsira ne. Kamal ya fara ƙoƙarin cire ni daga jikinsa, ya kamo fatar wuya nan ya murɗa fatar iya ƙarfin sa yana mintsine na. Don azaba sai da na ji fitsari. Na fasa ihu da sauri ya toshe min baki, ya binciko ni ya ɗaga kaina sama ya buɗe min baki na. Da hankali na ya kuma tashi kafin na yi wani yunƙuri na ji ya tsarta min yawunsa a cikin bakina, kai tsaye gangara maƙoshi na. Ya raka ni da gigitaccen mari fu ya sake ƙaƙalo yawun duka bakinsa ya tofa min cikin baki na haɗe da toshe min hanci tare da matse min fatar wuya na. Duk ƙarfinsa take na jiri na ɗiba na, kaina ya shiga juya, babu ga babu inda zan fitar da numfashi. Dole na haɗe yawun gabaki ɗaya, idanuna na lumshe na koma ƙirjinsa na laƙwas. Ba na gane komai sakamakon irin tashin zuciya da nake ji haɗe da amai. Nan take hankali na ya fara gushewa, ina yunƙurin amai a jikinsa. Na je na magana cikin kakkausar murya ya ce, "Wallahi wallahi wallahi kika kuskura kika yi amai, tabbas za ki ga abin da zan miki yau. Gobe ki yi yunƙurin zagin babba ko rashin kunya, na fi ki fitina, zan koya miki tarbiyyar da ba a baki a gida ba. Yanzu zan fara baki, na fara baki yawun baki na ba dai shine ba kya so ba, yanzu aka fara kuwa." Yana faɗin haka na ji ya tallafo kaina ya sake kusanto fuska na. Da daɗin ƙamshinsa na ƙara ratsa min hanci. Numfashin mu na je yana gaurewa guri ɗaya. Na ji tsidan hancinsa na gogar hanci na. Still hannunsa manna mara ta yana murza ta tare da ramin cibi na. Na wata irin zabura na kankame shi na saki wani marayan kuka tare da nadamar saninsa. Kukan da na saki ne ya bashi damar ɗora lips ɗinsa saman nawa, ya danne fatar bakin mu da ɗan ƙarfi tare da done min hanci. Zuciyata na buga da ƙarfin gaske. Na fara kokawar ƙwatar kaina da ɗan gudun da ɗan guntun ƙarfin da bai fice cikin cokali ba. Daidai lokacin ya tura bakinsa cikin na, gashin kaina ya rufe mana fuskokinmu. Ya shiga hura mai iska cikin wani irin siga ne ga wani fitar nan kamshi da yake fitowa daga cikin bakinsa.
Amma ni banda amai babu abin da nake buƙata. Wani yawon da ya juye mana haɗe da kamo harshe na ya gantsara min uban cizo. Ya saurin zare bakinsa yana murmushi ya toshe min hanci. Na kuma haɗe yawunsa a karo na uku wanda ya daidai da fita hayyaci na. Bana iya komai, dole na manne a jikinsa ina fita da numfashi da ƙyar. Kamal ya ce, "Good, haka nake so, ni da ke shege ka fasa. Yanzu duk abin da zaki mun zan baki yawo na ki sha, shine hukuncin ki. Okay?" Yana faɗa haka ya sakin daga tsaye na faɗi ƙasa wanwar. Ko dan ya tsawa bana iya ɗaga, bare na yunƙurin tashi. Kamal toilet ya nufa kai tsaye, yana zuwa ya kunna famfo, ya yi brush, ya cire kayan jikinsa saboda yayin da zuciyarsa take masa zafi. Ya kunna shower ya tsaye tsakiyarsa, ruwan mai sanyi na sauka a kansa yana sauka tagwayen ajiyar zuciya. Mubina ganin Kamal ya shiga toilet ta fara yunƙurin miƙewa, ta kasa, ga wani irin amai da take ji, tana tsoron masa a cikin ofis ya sake bata yawunsa. Cikin dauriya irin ta ta miƙe ta zauna, ta miƙe zaune, ta matsa jikin bango, ta dafa bangon, ta miƙe da ƙyar tana tangaɗi, ta nufi ƙofar fita. Bata wani ganin gabanta sosai saboda gashin kanta da ya sunce ya zubo har saman fuskarta. Sagir ne tafi cikin natsuwa yana kaɗa makullin motarsa ya ce ya fito daga ajin su Iyamu, ya hango Basma da Nazir a rana suna tiƙar shara, gunsa ya nufa. Yana zuwa ya ce, "Basma, me kuke haka? Lafiya kuke tiƙar uwar shara haka?" Basma ta goge majina tana hawaye, ta ɗago da kanta ta ce, "Sa wallahi ba ma mu muka yi laifin ba, mu yan tsaron ƙofa ne, Mubina ce ta yi laifi, amma sa Kamal ya haɗa mu duka. Ita tana ofis ɗinsa, ba mu san irin wayar da take sha ba, amma bata kai tamu ba mu da muke rana a tsaye." Da sauri Sagir ya ce, "Kina nufin baby ma yana can yana bata wahala kenan? Ku bar shara, maza ku wuce aji, bari na je gurin baby." Faɗa yana juya har da ɗan gudun sa ya nufi saman benen ofis ɗinsa Kamal ya nufa. Basma ta saki tsintsiya tana goge hawaye. Nazir ya ce, "Kina nufin mu bari sa Kamal bai ce mu bari ba? Mu tisa laifi kenan?" Basma ta ce, "Sai ka tsaya ni dan kaga tafiya ta yi ba Malam Sagir ba ya ce mu bari ba." Ta karasa magana tana nufa toilet ta wanke jikinta. Sai Allah ya take jawon Mubina. Nazar ma toilet ɗin ya nufa don gyara jikinsa, ya je ya yi bitar kuma abin da aka koya da bayanan. Tana dab da isa ƙofar ta ji ana knocking, jikinta har rawa yake, ta ɗan ƙara jan ƙofa, ta ɗan ƙara jan ƙafarta. Ƙofar aka buɗe aka shigo da sallama. Sarki ya zaro idanu ganin Mubina haka. Da ɗan gudun sai ya ƙara gunta. Tana shirin faɗuwa ƙasa ya taro ta faɗo jikinsa, hankalinsa a tashe ce, "Subhanallahi, me nake gani haka? Baby, kashi ya baki? Me ya miki ne haka kika fita hayyacinki? Kalli fuskar ki ta yi ja, marin ki ta yi ko?" Mubina ta galabaita ta shige jikin Sagir, da ƙyar ta buɗe bakin ta ce, "Sa yawun sa ya bani na amai ne ya kubce mata." Bata ida magana ba fara kila ya mai amai a jikin Sagir din. Da sauri Sagir din ya ƙara rungo mata jikinsa na kwarara amai yana buga bayanta, hankalinsa a tashe yana faɗin, "Baby, sannu, wani irin azaba ce miki haka? Me ya baki? Wannan mutum an yi mugu wallahi, kashe ƴan mutane za ka yi komai?" Ya ƙarasa magana yana cicciɓa ta, ya ɗauke ta ya rungume ta, ya juya zai fice. Kamal na fitowa daga toilet kansa na ɗigar ruwa, ya ga guntun amai a saman kafet ɗin da yake shimfiɗe tsakiyar ofis ɗin. Ya kalli Sagir ya ce, "Dakata malam, wallahi ba ku isa ba sai an goge mana wannan ƙazantar. Uban waye zai goge muku?" Tab, ya faɗa yana sakin wani irin murmushi ya nufo ƙofar da sauri, amma kafin ya zo Sagir ya fice da Mubina. Kamal ya kaɗa kafaɗa ya ce, "Yanzu kuwa ƙawarta za ta goge shi." Ya faɗa yana isa bakin katon tebul ɗinsa mai shaƙe da uwayen takardu. Ya ajiye wayar da yana da tabbacin ta tashi aiki a laptop ɗin ma ya ajiye, goge kansa da ƙaramin towel. Ya ɗauki hularsa ya murza a kansa, sai baza ƙamshi yake. Ya ɗauki wayoyinsa biyu ya zuba aljihu, ya ɗauki makullin motarsa yana sakin sassagen murmushi ya nufo ƙofar. Sagir direct office ɗinsa ya nufa da Mubina, yana zuwa ya kwantar da ita, ta galabaita, da ƙyar take fitar da numfashi. Ya shiga toilet ya wanke mata inda ta masa aman da sabulu mai ƙamshi, ya ɗauko towel ya fito yana ya nufi table ya ɗauki sassanyen turarensa ya feshe jikinsa. Ya zo ya goge mata aman, ya kama ta suka nufi toilet ɗin. Ya wanke mata bakinta da fuskar ta ce ya mata brush. Cikin kulawa ta tsoma makilin ɗin a hannunsa ya wanke mata bakinta. Ya kama ta suka fito, ya ɗauko faro mai sanyi ya zaunar da ita, shi ma ya zauna dab da ita, ya janyo ta jikinsa, ya ɗago da kanta, ya kafa mata robar ruwa. Ba musu ta fara sha, sai da ta kusa shan rabi ta janye bakinta, ta kwantar da kanta ƙirjinsa tana mai da numfashi. Bayan ta ya shiga bubbuga ya ce, "Baby, me kika masu haɗin ku ya azabtar da ke haka?" Murya ba ta fita sosai ta ce, "Sam, kai ni gida gun umfa na." Ta faɗi hawaye yana kwaranya saman fuskarta. Saboda ya sha mamaki dan bai taɓa kama Mubina na kuka ba sai yau. Cikin sigar lallashi ce, "Oke, kin yi alƙawari zaki faɗa min abin da Kamal ya miki da zarar kin dawo nutsuwarki?" Mubina ta nutsa kanta cikin ƙirjin Sagir, ta ɗaga masa kanta tana fitar da numfashi sama sama. Agogon hannunsa ya kalla ya ga 12:30, cikin sauri ya kama ta ya ce, "Mu je na ajiye ki masallaci zani." Ya faɗa yana warware mata mayafinta da yake ɗaure a ƙugunta, ya tattara mata gashin kanta. Ya ɗaure mata, ya yafa mata mayafin, ya gyara mata jikinta tsaf, ya kama hannunta suka fito.
Sagir ya hango Kamal yana waya, sai murmushi yake. Suna sakowa da Basma tana riƙe da jakunkunan su da towel a hannunta, alamun ta goge makangiwa aman da Mubina ta kenan. Gun motar sai nufa cikin takunsa na isassun maza, san ba za ka ce ma yana ɗingisawa ba idan ba ka lura ba. Duba da iya tafiyarsa ta isassun maza masu ji da komai. Sagira ya zabga masa harara ya ce, "Zan kama ka ne, bari a taso daga Juma'a dai." Mubina kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta tana ciza bakinta, sai limshe limshe yayin idanunta take tana ƙara damƙe hannun Sagir. Basma ta yasar da towel ɗin ƙasa ta nufi gurin su Mubina da gudu. Tana isuwa ta rungume Mubina, Mubina ma ta rungume ta, suna sauke ajiyar zuciya a tare. Sagir ya ce, "Mu je na ajiye ku a gida tunda an tashi kafin a zo ɗaukar ku." Haladu ne ya sanyo kan motar cikin makarantar Kamal, Kamal shi kuma na fita daga cikin makaranta cikin wata arniyar jeep baka sadik. Mubina janye hannunta daga na Sagir ta cikin sanyin murya ta ce, "Sa'a, na gode da kulawa ka gare ni yau, ba dan kai ba da na rasa raina. Hakika ba zan manta da kai ba. Thanks so much, sir. Mun tafi, ga direban gidanmu ya zo." Faɗa tana juya cikin sanyin jiki tana cirawa, jiri ya kwashe ta za ta faɗi ƙasa. Sagir ya turo ta a jikinsa yana cewa, "Oh my God, wala Kamal an yi ɗan iska, wai me yasa miki ne haka? Sani baby, mu je na saka ki a mota," ya faɗa yana raba ta da jikinsa. Basma na biye da su tana mata sannu. Mubina bata yi magana ba har suka zo gun motar, ya buɗe saka ta baya. Basma ma ta shiga ta zauna. Sagir ya ce, "Ga min anguwar ku, zan zo da yamma na duba ki." Mubina ta lamshe idanu tana murmushi na ƙarfin hali ta ce, "Sa zan dai baka namba na saboda karramawar ka gare ni." Sagir ya ciro wayarsa ya lalubi tattausan hannunta ya saka mata. Sai lokacin ta buɗe idanunta da suka mata nauyi ta saka masa namba ta bashi, ya godiya rufe mata motar. Haladu ya ja motar suka nufi gate. Sagir kuwa cikin farin ciki na parking space yana jin daɗi, ta wani fannin kuma yana jin haushin Kamal da ya sanya bebinsa a damuwa. Haladu na fitowa da mota, direban gidan su Basma ma na zuwa ɗaukar ta. Basma ta ce masa ya tafi, ga motar su Mubina suna hanyar gida, daga can za ta gangaro a ƙafa. Suna da isowa gida Basma ta ce, "Dole Mubina ta harkar sa kan kiwo, kar ya illata ki, ashe har amai ya saka ki, ni ya kirawo na goge fa, please ki fita batunsa." Mubina dai bata yi magana ba sai shigewa jikin Basma da tana kankame jikinta. Take ce da kuka ta ce, "Allah ka saka mu, kuma ni ma zan saka ma kaina, ba zan bar shi ba." Haladu ya ce, "Autar gida, waye ya saka ki kuka a garin Maraɗi? Tab, ashe akwai yaƙi." Mubina cikin shekar kuka ta ɗago ta ce, "Ban san tambaya da tsuguriri da gulma da kuma munafunci, ina ruwanka?" Haladu ya ce, "Babu kama autar gida." Basma danne dariya ta gudun kar abin ya dawo kanta. Da lokacin kuma Haladu ya hon aka wangame masa katon gate ɗin, ya sauyo kan mota cikin gidan. Wannan kenan. To wai su waye iyayen Mubina ne? Ina ne asalin su? Abdurrahim Kabir Aljeri cikakken Balarabe ne na asali. Kabir Nabil Balaraben Algeria ne. Allah musu tarin dukiya mai yawa. Kabir Nabil mutane ne wayayyu. Mutum ne shi wayayye dan son a ji daɗi, kuma shi ɗaya Allah ya ba iyayensa. Don haka ya samu tarbiyya mai kyau, ya karatu sosai. Bayan ya kammala karatunsa ne ya kama aiki. Allah ya haɗa shi da Jawahir, suka yi aure cikin so da ƙaunar juna. Bayan aurensu da sati 2 suka shiga yawo ƙasa daban-daban, wanda ƙarshe suka yada zango a Niger, a babban birnin Niamey. Suka sauka a Grand Hotel tsawon sati ɗaya suna cin duniyarsu. Yawo babu inda ba sa zuwa. Kabir ya ji duk duniya babu ƙasar da yake sha'awar zama kamar Niger a yanzu. Nan akwai wani bazamar mai suna Maiga da suka saba, ma'aikacin hotel ɗin ne, yake faɗa masa buƙatarsa sai yana so ya dawo Nijar da zama. Sai dai yana tsoron iyayensa ba za su yadda ba. Maiga ya kwatanta masa ya koma ya bi su a sannu har su amince, harkar mahaifa ba a wasa da ita. Daga nan ya bar maganar ma bai sake neman shawara ba har suka koma ƙasar su. Inda kafin su tafi ya amshi numban Maiga. Tunda Kabir suka dawo yake ma mahaifinsa wayo da kwatanta masa su koma ƙasar Nijar da zama. Rayuwar akwai daɗi. Irin tsawar da fushi da Nabil ya nuna ƙarara akan Kabir da kuma kyamar abin da ya faɗa ya sa Kabir ko da wasa bai sake magana ba. Ya bar ta ya rungumi aikinsa da matarsa suna soye wasu. Cikin ikon Allah har ta sami ciki, murna ba a cewa komai wajen Kabir da iyayensa da ita ma nata dangin. Har cikin ya girma, rana haihuwa ta zo, Allah ya sauƙi Jawahir lafiya, ta haifi yaranta kyawawa, mace da namiji. Murna a dangi da iyayen yaran ɓata lokaci ne wurin faɗi. Ranar suna ta zagayo, yaran suka ci suna, namijin Abdurrahim, macen kuma kakata ta wajen uba wato Sabila. Haka yaran suka taso cikin gata da kulawa, dangi kowa na son su. Suna shekara 2 Allah ya ma Nabil rasuwa. Mutuwa ta girgiza Kabir ba kaɗan ba, yayi kuka har ya gaji ya barwa Allah. Ya ci gaba da kula da matarsa da yaransa da mahaifiyarsa. Bayan cikon shekarar Nabil ne Sabila mahaifiyar Kabir take faɗa masa ita garin ya fice mata a ranta, kamar ta koma Tunis da zama. Kabir na jin haka ya bijiro mata da manufarsa, ba yau ba yana sha'awar komawa Nijar. Nan ta na'am da magana, ba ɗauki lokaci ba Kabir ya kira Maiga yana faɗa masa komai na ya masa gaisuwa da tambayar sa Kuma garin da yake so ya zauna a Nijar ɗin. Kabir ya ce nan Niamey yake so zai zo ya sayi fili domin a masa gini irin nasu na Larabawa. Ba ko jima ba Kabir ya kwashi dukiya ya je Nijar, inda suka fara fafutukan neman guri mai kyawu. Nan ko a Yantala ya samu filin shi da ya masa, aka kafta masa maƙareren gida. Cikin wata 3 aka gama komi, ya danƙa ma Maiga amanar komi, kuma ya riƙe amana har aka gama, aka zuba kayan duniya tare da sauka Alƙur'ani mai girma. Haka suka tattara suka da ƙasar Nijar tare da dukiyarsu, wata kuma can suka bata 'yan uwa na juya musu, su ko suna rayuwarsu mai daɗi tare da kuma yaransu guda biyu. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.